Wannan link ɗin namu da muka turo, ka shiga, in ka shiga cikin bidiyon za ga ya buɗe maka in kai playing ɗinsa kenan. To idan ya playing zai fara tafiya, zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu. To sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Kuma
Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أبا الأنبياء.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Ba kamar yadda muke karatu littafin Sharhu Jawami Akhbar, wanda shi da darasinmu na 52 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun kammala hadisi na 20 a cikin wannan littafi mai albarka, wanda yake mana magana akan Allah ba zai karɓi sallar ɗaya daga cikinku ba idan ya hadasi har sai ya alola. Ma'ana hadasi shine warwarewar alolar, ko dai ma'ana hadasun akbar ko kuma hadasun asgar, babban hadasi ko kuma ƙaramin hadasi. Bayani ya gabata akan wannan. Insha Allah yau za mu shiga alhadisul hadi wal 20, hadisi na 21 a cikin wannan littafi mai albarka. An Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashrun min al-fitri qassu sharif wa ifa'ul lihya was-siwak wastinshaqul ma wa qassul azafir wa ghaslul barajim wa nitfil ibti wa halqul ana wa intiqasul ma, ya'ani al-istinja'u. Qala rawi wa nasitu al-ashira illa an takuna al-madmada. Rawahu Muslim. Wannan hadisi daga Aisha radiyallahu anha, ummul mu'minina, Nana Aisha, Allah kara mata yadda, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu abubuwa guda 10 suna daga cikin fitira. In aka ce fitira shine abin da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam a kai, ko da misali a ɗabi'anci ba ma addinance ba, Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam akan wannan. Na farko shine qasu sharif, datse gashin baki, kada a bar shi tsawo kamar yadda za mu ji bayani. Wa ifa'ul lihya, da kuma cika gemu ba tare da an aske shi ba. Wasiwak, da aswaki. Wasin shaqul ma, da shaƙa ruwa. Wa qassul azafir, da kuma yanke farata, a dinga yanke farce, kada a bar shi ya tsawo. Sannan wa gasulul barajim, da wanke, ma'ana da wanke dukkan wani wata mafsal kenan, duk wata gaba ko wani abin da yake kwana ta jikinka, kamar misali hammata kenan ko ƙarƙashin ƙafarka, to shine barajim, duk inda yake da kafa da wata wani waje wanda ya ɗan yi lungu daga jikinka, to ka wanke shi, a yawaita tsaftace shi, kada a bar shi da dauɗa da datti. Wa natfil ifti, da kuma tsige gashin hamata, ma'ana askewa kenan, bayan lokaci bayan lokaci, ko dai duk ran Juma'a ko kuma alal akal kai wuce kwana 40 ba a yi wannan ba.
Sannan sai ya ce wa halqul anati, da aske gashin gaba, shi ma wannan yana daga cikin fitra da kuma tsafta ta musulunci. Wa intiqasul ma, da kuma tsarki da ruwa, musamman idan an yi bayan gida da sauransu, sai a yi tsarki a tsaftace jiki, wanda shi ma yana da cikin tsafta ta musulunci. Aka ce wanti qasul ma, akwai inda akwai al-istinja wal istijmar a musulunci, tsarkin ruwa da tsarkin dutse, kuma dukkaninsu matsayinsu ɗaya, ba wani wanda ya fi wani. Duk wanda kai zai iya ɗaukar matsayin kowanne, musamman ɓangaren a fitsari kenan. Idan kai amfani da duwatsu guda uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 wanda suke da wuturi, ya isan maka. Ka yi wannan fitsari, ka yi tsarki da dutse, ka zo ka yi alola, sallah ka ta yi ko da akwai ruwa. Sannan kuma ko kai da ruwa ɗin, duk da malamai sun yi magana cewa haɗawa ɗin wannan babu magana cewa ka haɗa ka yi wannan ka yi wannan, sai dai ka ɗauki ɗaya daga ciki. Kamar misali, sai dai ɓangaren bayan gida, musamman ciye-ciyen mutane na yanzu, idan ka yi shi dutsen zai ya zamto ya ɓaci, ba lallai da ya wadatar maka ba ɓangaren bayan gida ke. To kaga dole kana buƙatar ruwa ka wanke, duba da cewa abincin da ake ci ya bambanta da irin na sahabbai na da, cewa su abin da suke ci sai ga bayan gidan nasu bai fiye ɗan fita kaɗan kaɗan ya ɗan fita ba, ba tare da ya ɓaci ba. To ana duba wannan shi ma, sai ka yi amfani da ruwa musamman ɓangaren bahaya ɗin domin tsaftace jikinka sosai. Shine wanti qasul ma, da tsarkin ruwa da amfani da ruwa, yani al-istinja kenan. Qala rawi wa nasitu al-ashira, marwayacin hadisi ya ce na manta na goma, abubuwa guda goma manzo Allah ya faɗa. Sai ya ce illa an takuna al-madmada, sai dai za ta iya kasancewa shine kurkurar baki, shine cikon na goma. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kaga shi ma wannan hadisi yana daga cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna cewa ashe addini ba iya abin da ya shafi ibada kawai a ce za a shiga masallaci a sallah ba ne kawai. Addini ya taɓa komai, addini ya karantar da komai, addini ya yi bayanin komai. Ɓangaren ibadarka da ɓangaren tsafta ma ta jiki, musulunci bai bar wannan ba. Tunda kaga waɗannan abubuwa guda goma duk suna nuna tsaftace jiki da lura da jiki. Duk wanda ya zauna cikin dauɗa da hai'a mara kyau, to lalle ba koyi yake da a musulunci ba, sannan kuma ba koyi yake da sunnan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yaushe tana karantar da a gyara baɗini, abin da yake na zuciya da kuma zahiri. Walibasu taqwa zalika khair. Bayan an samu tsoron Allah, to kuma ba abin da yake na zahirinka shi ma ya zamto tsaf, an gyara jiki, kada a zauna da tsafta. Thumma awrada al-musannif rahimahullah hadith Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha fi zikri sunan al-fitr. Sannan mawallafin wannan littafi, Allah ya masa rahama, sai ya kawo hadisin Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha wajen ambatan da aka yi na fitra, sunanil fitr kenan, sunnoni na fitra. Wasaddaraha alaihi salam, alaihi salatu wassalam, bi kaulihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗa wannan hadisi cikin wannan ashrul fitr din da aka yi magana, sai ya ce ashrun minal fitri, wasu abubuwa guda 10 suna daga cikin ɗabi'a, suna daga cikin fitra. Wa qad marra ma'ana fi awail hadha kitabi inda ma awrada al-musannif rahimahullah hadisa arba'a, ma'ana arba'un min man kunna fihi. Malai yake cewa hakika ya riga ya gabata, ya wuce a tare da mu a farko farkon wannan littafi, idan ba ku manta ba, wa yayin da mawallafin wannan littafi ya kawo hadisin arba'un man kunna fi, mun karanta shi, wasu abubuwa wanda suka kasance a cikin sa. To sai ya ce haza nahajun nabawiyyun mubarakun fi ta'lim. Yace wannan tafarki ne na annabta mai albarka wajen koyarwa. A faɗi namba, mun yi bayani a baya, namba abu kaza ko menene kaza, a faɗi namba ɗin. Wa ashartu hunaka ila anna hazihi tariqa adbatu lil ilmi wa amkanu lil fa'ida wa ab'adu anin nisyani wal wuqu'i fihi.
Mala yake cewa na yi nuni a can wancan hadisin da muka yi a baya cewa wannan hanya ita ce mafi tabbatar da ilimi da kuma mafi hanya da za a samar da wata fa'ida mai kyau, da kuma hanya ce da take nesanta a manta abun, kuma da ma ko a manta abun ko kuma a afka cikin wannan mantuwa ɗin. To kaga fa'idar da ta sa ake faɗar namba ɗin. Shi yasa wanda ya rawaito hadisin ya ce abubuwa guda 10 ne. Kaga za a yi ta lissafi, na ɗaya shine kaza, na biyu shine kaza, na kaza. To da ya zo na tara sai ya ce na manta na 10, ina tunanin amma kaza ne. Kaga da ba nan ba zai iya manta guda biyu ko guda uku ba tare da an sani ba. To shi yasa fa'idar da take a cikin koyarwa a yi amfani da nambobi. Wa huna qala ashrun min al-fitr. Saboda haka a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda 10 daga cikin fitra. Fa'ataka, ma'ana fa'ataka fi awwal al-hadisi ar-rakam allazi alayhi hadha al-kisal wa annaha ashru kisal. Sai ya baka a farkon hadisin, ya baka namba wanda a cikin wannan lambobin aka ambaci wannan ɗabi'u, shine ashrul kisal kenan. Wali haza lahis, ma'ana wali haza lahaza ahadun rawat lamma lam ya'id illa tis'un wa huwa yahfazu awwal al-hadis ashara, adraka annahu bakiyat wahidatun. Saboda haka marawaicin wannan hadisi, ɗaya daga cikin marawaitan wannan hadisi, sai ya lissafo guda tara domin ya haddace farkon hadisin cewa kaza guda kaza ne. To da ya ce abubuwa guda 10 ne, sai ya riski faɗan guda tara, sai ɗaya ta yi saura a cikin guda 10. Lakin lau anna hadhihi al-kisal zukirat biduni adadiha fil awwali qad yansiya al-insanu wahidatan aw ithnatayn la yatafattanu annahu qad nasiya. Yake cewa da ya kasance waɗannan ɗabi'u an ambace su ba tare da adadinsu ba a farkon hadisin, to lallai da mutum zai iya manta ɗaya daga ciki ko biyu ba tare da ya tuna ba, ba tare da ya lura ba cewa guda 10 ne. Lakin huna sai aka ce ashirun min alfitr, thumma wajada annahu lam ya'id illa tis'un. Saboda haka a cikin wannan marawaitin, ɗaya daga cikin marawaitan hadisin, sai ya samu cewa bai ambaci guda 10 nan ba sai tara kawai. Kala, sai ya ce nasitul ashara, na manta ta 10. Walau annahu lam ma'ana walau annahu lam yantabih laqala lahu man sami'ahu baqiyat wahidatun min hadhihi al-ashr. Da a ce bai intibahi ba, ma'ana bai lura ba lokacin da yake lissafo abubuwan, to da wanda suke sauraron sa, ɗaya daga cikin wanda suke sauraron sa zai ce ai wannan abubuwa guda 10 da kace mana ba su cika ba, saura ɗaya. Inda shi bai tuna da kansa ba, wani zai tuna masa saboda ana bibiyarsa. Fa hadhihi dariqa nafi'atun fi ta'lim, ya ce wannan hanya hanya ce mai amfanarwa wajen koyarwa. Wa yustafadu, za a samu fa'ida. Wa yastafidu minha al-muallim fi awwal darasi, kuma malami da yake koyarwa zai samu fa'ida a farkon darasinsa. An ya zukura li tullabihi anasir al-mawdu', ya ambata wa ɗalibansa, kamar misali a ce wani ɓangarori na wannan maudu'in da zai ya kasa shi kashi-kashi, maudu'in da zai karantar da su. Ya ƙulul hadis, sai ya ce ya ƙulul hadis yawm arba'u nuqat, na tahaddasu an arba'i nuqati. Saboda haka sai ya ce zancen mu a yau, tattaunawa da za mu yi yau na darasin mu na yau, za mu magana akan nukuda nukuda guda huɗu. Insha Allah za mu tattauna akan paragraphs amana da zai yi magana guda guda huɗu, shine nuqat din. Sai ce al-awwal kaza, wa thani kaza, wa salisu kaza, wa rabi'u kaza. Sai ce daga cikin paragraph din da za mu magana, na farko shine kaza, na biyu shine kaza, na uku shine kaza, na huɗu shine kaza. Kaga ya rarraba musu abin domin su samu cikakkiyar fahimta akan wannan al'amari. Summa yabda'u yatahaddasu anin nuqat al-arba, sannan sai ya fara magana akan wannan nuqat ɗin guda huɗu.
Wa yajma'u azhanul tullab min awwalil amri ala dabtil masaili aw al ahkamil madruha ala dawi hadha at-taqdimi wal ihtida'i bi hadiyin nabiyil karim alayhi salatu wassalam. Saboda haka sai a tattara zukatan kwakwalan waɗannan ɗalibai, ya jama wa azhanul tullab kenan, zai tattara wannan kwakwalan nasu waje ɗaya domin su fuskanci wannan al'amari da wannan masail da za a tattauna ko kuma wannan hukunce-hukunce wanda aka kawo musu akan haske na irin wannan hanya da aka bi da shiriya da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi koyi da koyewar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka yi ko menene, idan ka ɗauki na annabi ya fi alkhairi, idan ka ɗauki na annabi ya fi kyau, za ka ga abin ya fi dacewa. Kaga ashe dukkanin mu'amalat ɗinmu da addininmu da rayuwarmu duk akwai yadda musulunci ya zo da shi. Idan muka koma muka ɗauki na musulunci da yadda manzo Allah ya koyar, sai mu samu nasara, sannan kuma mu samu albarka da dacewa. Qala ashru min al-fitr, wal fitr hiya ma jabala Allah subhanahu ibadahu alai. In aka ci fitra shine abin da Allah ya ɗabi'antar da bayansa a kai, ɗabi'a su ce wannan, ko an koya musu ko ba a koya musu. Wa ma yuladu alaihi kullu insani, da kuma abin da ake haifar kowane ɗan adam a kai, wannan shine fitra. Kama sahha fi hadisi Abi Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya inganta a cikin hadisin Abi Huraira, wani hadisin kenan na daban, annahu qala, haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kowanne abin haifa, duk wani yaro da za a haife shi, mace ko namiji, ana haifarsa ne akan fitra, akan addini. Fitrar da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam kenan, cewa asalin mutane daga Nana Hawwa da Annabi Adam suke. To kaga shine fitrar su, kowa akan haka ake haifarsa. Fa abawahu yuhawidanihi aw nasranihi aw majisanihi, iyayensa su suke mai da shi ba nasare ko ba ma'ana ba majushe ko ba Yahudi. Addinin da ya taso ko kuma addinin da iyaye suke kai, su suke ɗora ɗansa a kai. Amma asalin fitarar ɗan adam mai kyau ce, akan fitara ake haifarsa. Wal fitratu hiya dinu alhanif, dinullahi subhanahu wata'ala. In aka ce fitara shine addinin Allah mai ƙaƙi, addinin Allah madaukakin sarki. Allah yake cewa faqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim walakinna aktharan nas la ya'lamun. Aka ce ka miƙar da fuskarka zuwa ga addini wanda yake miƙaƙƙe. Ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'antar da mutane a kanta shine wannan musulunci ɗin. Ba canji, ba canjawa ga halitta Allah, ba a canza halitta Allah. Wannan shine addini wanda yake miƙaƙƙe, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Walaysa al-muradu bid-dini huna anna kullu mauludun, ma'ana anna kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Yace abin da ake nufi da addini a nan ba wai ana nufin kowane yaro da za a haifa ana haifarsa akan fitra ce, ai addini kenan, aliman bi tafasilihi. Ana nufin ana haifar yaro masani ga abin da ya shafi ɓangarorin addinin, ba wai haka ake nufi. Ana nufin ana haifarsa akan asalin addinin ne, amma sauran rabe-raben addinin da karantarwar addinin daga baya yake sani bayan ya zo duniya. Wa tafasilu shara'ihi wa ahkamihi fa hadha la yu'rafu illa biwasitatil mursali. Yace ɓangaren abin da ya shafi rabe-raben addini da shari'o'in addini da hukunce-hukuncen addini, waɗannan ba a sanin su sai ta hanyar annabawa da ake turowa. Kamar misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ya zo ya karantar da addini ɓangaren abin da ya shafi ibada, ya ce ga yanda za ku, ga yanda za ku, ga yanda za ku. To kaga shi abin da ake nufi kenan, asalin addini ake ɗabi'antar da ɗan adam, amma ɓangaren karantarwa da take cikin addinin da hukunce-hukunce da shari'o'i ba a sani, ba a haifa mutum da wannan da sanin su, sai ta hanyar annabawa in sun zo sun karanta sai a sani. Wa an dariqil anbiya allazina yuballighuna lin-nasi dinallah, ta hanyar annabawa waɗanda suke isar da addinin Allah zuwa ga mutane. Wali haza qala Allah ta'ala li rasulihi, Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya gaya wa annabinsa ya ce a dinul istiqama, ko yake gaya masa ma'ana addinul istiqama ne ya shau ala hazil ma'ani alfadila, wanda addini ne wanda yake miƙaƙƙe, yana kasancewa a waɗannan ma'anoni na falala da aka faɗa. Shi yasa yake cewa Allah ya faɗa a cikin hadisi kudusi, yake cewa khalaqatu ibadi hunafa fa'atatuhum ash-shayatin fajtalat fatta mana fajtalat an dinihim, fajtalatuhum an dinihim. Saboda haka yake cewa na halicci bayina hunafa, karkatattu, ma'ana wanda suke kan tafarki mai kyau. Haka Allah ya ce bayansa gaba ɗaya ya halicce su sun karkace wa sako da shirka, akan haka aka halicce su. Sai shedanu suka zo musu, fa'atatuhum shayatinu, sai shedanu suka zo musu, fajtalat ma'ana fajtalat an dinihim. Saboda haka sai suka raba su da addinin su, suka nesanta su da wannan addinin nasu na asali wanda aka ɗabi'antar da su, aka halicce su akai. Fa iza wujida hauluhu min shayatinil insi wal jin wa sarrafuhu an hazihi alfitra allati fadarahu Allah alaihi. Saboda haka sai aka sami a gefen wannan dan adam din wasu shedanu daga cikin mutane da aljanu sun juyar da shi daga wannan ɗabi'a tasa wacce Allah ya ɗabi'antar da shi akan ta. Amma asalin ɗan adam zaka samu cewa Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam ne akan fitara mai kyau. Saboda haka daga baya da shaidanu da suka zo, shi ne sai suka juyar da shi daga asalin fitirarsa. Fitaratun ta ta'allaku bi salahil insan, wanzur ila ma'aniha fi qawli Allah tabaraka ta'ala. Yace fitira ce da take ratayuwa da gyara ɗan adam. Kai duba zuwa ma'anar faɗin Allah da aya da muka karanta da yake cewa fa aqim wajhaka lidini hanifa fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Daga ƙarshe bayan ya ce walakin aksaran nasi la ya'lamu munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Bayan an ɗabi'antar da ku akan fitirar ku ta asali, to munibina ilaihi, ku koma zuwa gare shi shi Allah, wattaquhu, ku ji tsoron sa. Sannan wa aqimus sala, ku tsaye da sallah, wala takunu minal mushrikin, kada ku kasance daga cikin mushrikai, minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a, daga cikin waɗanda suka rarraba addinin suka zamto shi'a shi'a, ƙungiya ƙungiya. To ka ku irin wannan, kaga sai ya zamto fitaran mutum ta zamto salima ki, ta kuɓuta daga dukkanin sharri. Bayan ɗabi'a da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam, to kuma ya ɗora da aiki da abin da musulunci ya zo da shi, to sai ga halayen mutum da ɗabi'unsu sun kyautata. Ila akiril ayat, har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi. Fallahu subhanahu wata'ala fataran nasu ala alal inabati, ala taqwa, ala al-ikhlasi, ala mahabbatil khairi. Kullu hadhihi al-ma'ani futira al-insanu alaiha fil jumla. Yake cewa a cikin wannan aya za mu fahimci cewa Allah ya ɗabi'anta da mutane akan komawa zuwa gare shi asali da kuma tsoron Allah ta ƙawakin, da kuma ikilasi, da san alkhairi. Wannan ɗabi'a ɗan adam ce ta asali da Allah ya ɗabi'antar da shi. Ya ce duk waɗannan ma'anoni an ɗabi'antar da ɗan adam a kansu a jumlace gaba ɗaya. Lakin tafasilu shara'i wa tafasilu ahkami tu'rafu min kilali ma ja'a bihi al-mursalun. Yake cewa sai dai ɓangaren rabe-rabe, abin da ya shafi rabe-raben shari'a da rabe-raben hukunce-hukunce, ana sanin su ne ta hanyar zuwan annabawa da su. Idan annabawa suka zo sai su yi bayani, an ce ku yi sallah, aqimu salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. To ya za ku yi sallah din? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Aka saukar da zikiri a gare ka, Qur'ani kenan, dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar a gare su. An ce ku yi sallah, sai manzo Allah ya zo ya ce ga yanda za ku yi, ga farillan sallah, ga wajiban sallah, ga sharaɗan sallah, ga sunnonin sallah, ga mubtilatis sala, abubuwan da suke lalata sallah. Sai zo yi bayani, ga ruku'i yanda za ka yi, ga sujjada yanda za ka yi. To wannan shine ake nufi cewa waɗannan tafasilid din ba a sanin su da hukunce-hukuncen addini sai ta hanyar annabawa, abinda annabawa suka zo da shi. Sannan ya ce wannan usani min alfitra, an gama nau'i na farko daga cikin fitra.
Sai nau'i na biyu daga cikin fitra da aka yi magana shine ma ya ta'allaqu bi taharatin wa nazafatin wa kamalu zahir, abin da ya ratayu ɓangaren tsarki da tsafta da kuma cikar abin da yake na zahirin mutum. Ka cika zahirinka ya zamto an ganka tsaf-tsaf ba tare da wani datti ba. Zahirul insan fa aidan ja'a al-islamu bi takmilil insan. Zahirin ɗan adam dai musulunci ya zo da kammala ɗan adam, za a cika kamala ɗan adam, musulunci ya zo da wannan. Kama annahu ja'a bi takmilil insani fi batnihi, kaman yanda musulunci ya zo da cika ɗan adam a baɗininsa, a cika baɗinin ɗan adam, a tabbatar da an cika wannan ɗabi'un nasa da kuma aƙidarsa da take zuciya. To haka zahiri ma musulunci ya zo da a tsaftace zahiri. Summa ya'ati ba'da zalika aidan imma al-baqa'u ala al-fitrati aw al-wuqu'i fil inhirafi anha bisababil fitani wasawadi wasawarifi ala tanawu'iha. Saboda haka sai ce bayan an yi magana akan fitira ta zuciya da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam, sannan aka zo magana akan fitira ta zahiri, nan ma aka gyara fitar ma'ana ɗabi'un ɗan adam da kuma mu'amalarsa da ɓangaren abin da ya shafi zahirinsa. To sai ce ko dai ya zamto mutum ya ci gaba da wanzuwa akan wannan fitira ta asali, ko kuma ya afka cikin inhirafi, kaucewa da ƙetare iyaka daga kan wannan fitira tasa ta asali, saboda dalilin fitintunu da suka zo, ko kuma abin da yake as-sawarif ala tanawiha, abubuwan da suke juyar da shi daga kan asalin wannan fitira ɗin tasa da nau'o'inta kala-kala wanda aka faɗa. Kamar yadda mun karanta hadisi yanzu, hadisi kudusi da Allah yake cewa na halicci bayina asali akan addini, akan daidai, sai shedanu suka zo suka juyar da su daga kan wannan fitira ɗin tasu. Wa ba da alaihi salatu wassalam hadhihi al-kisal bi qawlihi qassu sharif. Saboda haka a cikin wannan hadisi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗa waɗannan ɗabi'u da faɗin cewa qassu sharif, datse gashin baki. Wa haza amrun mana futiran nasu alai, wannan al'amari ne da aka ɗabi'antar da mutane a kansa. Walau quliyal insanu wa fitratihi wa lam ya'ti man yuhrifuhu anha lakana bi fitratihi yastahsinu qassa sharif wa adama baqa'ihi tawilan kafan nazilan ala famihi. Yake cewa da a ce ɗan adam zai fita daga cikin wannan fitira tasa, wani ya zo ya juyar da shi daga wannan fitira tasa, da ya kasance inda yana kan wannan fitira tasa zai ji cewa ya kamata a ce ya datse gashin bakinsa da rashin barinsa ya yi tsawo ya sauka har ya kai bakinsa, ya sauko ya kai bakinsa. A ɗabi'ar ɗan adam, a tunaninsa, a hankalinsa, ko da ba a gaya mai ba, ya san cewa barin gashin baki ya yi tsawo har ya sauka zuwa bakinsa, wannan zai gyara da kansa. Wannan fitira ce ta ɗan adam, ya san cewa ya bar gashin baki ya sauka har zuwa ƙasan bakinsa, wannan bai kamata ba. Wannan yana daga cikin fitira tasa. Fa haza amrun amana mustasbishu mutatabi'un fil fitra as-salima. Yace wannan al'amari ne wanda ake samun sa a cikin fitira ingantacciya, wanda in dai mutum yana da tunani da hankali, ba wai misali ya samu ta ƙwaƙwalwa ba, to lallai a ɗabi'arsa za ta nuna masa cewa bai kamata ya bar wannan gashin bakin nasa ya zo ba. Wa faɗarallahu annasa ala zalik, Allah ya ɗabi'antar da mutane akan haka. Li'anna shariba iza ɗala wa nazala, ma'ana wa nazala ala al-fammi asbaha awwalan majma'un lil awsakh. Mala yake cewa domin idan aka bar gashin baki yayi tsawo ya sauka har ƙasa akan baki, to za a waye gari a karan farko sai ya zamto waje ne na tattara datti, waje ne da zai tattara dattin da mutum yake iba ko zai tattara masa datti. Sannan wa thaniyan, na biyu, mu'azziyan lil insani inda ma tanawulihi li ta'amihi aw li tanawulihi li sharabihi. Sannan kuma mataki na biyu, idan mutum ya bar gashin bakinsa ya tsawo ya sauka har bakinsa, zai cutar da shi wannan mutumin, musamman wajen lokacin da zai ci abinci da kuma lokacin da zai sha abun sha.
Zai cutar da shi. Wa aidan hay'atihi alaihi takunu a bash'a, ma'ana bash'atin, hay'atuhu takunu alaihi bash'atun wa mustaqdaratun wa laysat hasanatun. Sannan kuma za a gane hay'arsa, yanayinsa zai kasance mara kyau, bash'atun, ma'ana hay'a wacce take kabiha, mara kyau. Sannan kuma mustaqazaratun, hay'a ce za ta zamto mai datti, za a samu datti a tare da shi. In ya sha wani abu kamar madara ko kunu ko wani abu, za a ga ya ma'ana wannan abun ya lillike masa. To kaga shi musulunci addini ne da yake karantar da har tsafta ke. Aka ce wannan gashin baki kada ka bar shi, zai cutar da kai wajen tattara maka cututtuka da datti idan ka bar shi. Sannan zai cutar da kai, zai hana ka, zai cutar da kai wajen cin abincinka da abin shanka. Sannan kuma hai'a kama da an ganka baka da kamala, zai zamto kayi hai'a mara kyau, hai'a mai datti, walaysat hasana, ba abu mai kyau ba. Wallahu fadaran nasu ala qassi, saboda haka Allah ya ɗabi'antar da mutane akan datse wannan gashin baki, ala qassi sharib kenan. Wa an ya'kuzahu minhu hatta takuna shafatul insani al'uriya kamila badiya zahira, fa yazulu ma yanzilu ala shafaha, ma'ana ala shafati. Sai ya zamto ya cire wannan gashin bakin nasa, ya datse shi har ya zamto wannan shafata, ma'ana shafatul insan shine leɓen ɗan adam, har ya zamto na saman ya zamto cikakke wanda yake badiya, wanda ba komai a tare da shi, zahira kuma a zahiri ya fito ba tare da an lulluɓe shi ba, ba tare da ya bari wannan gashin ya lulluɓe shi ba. Ya zamto wannan a leɓen nasa na sama ya fito fili a zahiri, wanda zai iya gusar da abin da yake ya same shi ma cikin sauƙi. Idan wani abu ya ɓata masa wannan shafata ɗin, na ma'ana shafatun na ɗan adam, to zai iya wanke shi, zai iya gusar da shi ba tare da wata matsala ba. Wa kazalika ma'ana yukhaffafu min kasafati, wa kazalika yukhaffafu min kasaifihi ala anfihi hatta yatahayyau lahu sahalatu tanzifi anfihi wa yatahayyau lahu tadhiruhu, li'annahu sayati ma'ana anna min taharati al-istinshaq. Yace har ya zamto ya sauƙaƙa ga ɗan adam abin da yake a cikin hancinsa, zai samu dama cikin sauƙi ya tsaftace wannan hancin nasa. Duk wani abu da yake cikin hancinsa na datti zai fitar da shi cikin sauƙi, saɓanin da ya bar gashin ya tushe wannan abin da ɗin nasa, ya wannan a ƙasan hancin nasa. Sannan kuma za a fahimci cewa haƙiƙa tsarki yana daga cikin tsarki shaƙa ruwa, kamar yadda za mu zo bayani a kansa. Abu na ƙarshe, duba da lokaci, za mu tsaya a kansa, shine yake cewa fa iza kana sharibul insan kathifan kabiran mubta, ma'ana mumtaddan, ya'siru alaihi wa yudayiqahu fi adai hazihi ibada. Idan ya zamto gashin bakin mutum mai kauri, ya zamto babba, sannan kuma ya ci gaba yana da tsawo, yana wahalar da shi wajen gabatar da wannan ibada wacce ake magana, ko kuma wajen gabatar da ibada ma, kamar misali ɓangaren shaƙa ruwa, kaga ibada ne musulunci ya zo da shi. To idan ya zamto ka ba wannan gashin bakin naka yana wahal da kai in zaka shaƙi ruwa wajen alola, fa za amrun da'a ilaihi al-islam wa qatadatuhu al-fitra. To wannan al'amari ne wanda musulunci ya kira zuwa gare shi da aka kawar da shi. Sannan kuma ɗabi'a ta ɗan adam ta zartar da haka, fitratul lahi kenan. Wa hadha min ni'matil lahi tabaraka wa ta'ala ala ibadihi, manna alaihim bi an fatarahum ala hadha al-amr al-jamil al-mustahsan. Yace wannan yana daga cikin ni'imar Allah madaukakin sarki ga bayinsa, wacce ya baiwa a gare su, ta yanda ya ɗabi'antar da su akan al'amari mai kyau wanda yake kyautatacce. Wa aidan da'ahum ilai biwasitati anbiya'ihi wa rusulihi alaihim salawatullahi wa salamu. Sannan kuma aidan dai ya sake kiransu zuwa ga wannan al'amari mai kyau da ya ɗabi'antar da su a kansa ta hanyar annabawansa da manzanninsa, salatin Allah ya tabbata a gare su.
To saboda haka wanda sai yake nuna mana cewa musulunci yana da tsari, musulunci addini ne wanda yake a fili, sannan kuma addini ne wanda yake gyara zukata da zahiri. Bayan an gyara zuciyar mutum, sai a gyara kuma zahirinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce masa wasiya baka fatahir. Bayan an ce ya ayyuhal ma'ana muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wasiya baka fatahir. Wannan shine tsafta, wasiya baka fatahir, ka tsaftace zahirin jikinka. Kaga manzo Allah sallallahu abin da aka gaya mai kenan. To akan koyi waɗannan ɗabi'u masu kyau daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkasalatu saniya, za mu ci gaba insha Allah lokaci na gaba, ɗabi'a ta biyu wanda aka faɗa a cikin wannan hadisi. A taƙaice dai wannan yake nuna mana mahimmancin waɗannan abubuwa da kuma yanda manzo Allah sallallahu alaihi yake bin hanya mai kyau wajen karantar da sahabbansa da kuma al'umma ma da za su zo a bayansa, sai su ɗauki wannan tafarki wajen karantar da addini. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah ka ba mu fahimta, Allah ka shirye mu, Allah ka gyara halayenmu, waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, mutuwa an tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani, ka sa aljanna.